Kimanin mata 30 da suka haɗu duk suna ɗauke da cutar X kuma suna son nuna halin da suke ciki, amma ba sa son a san su. Rahel Yamego ta shafe shekaru tana taimakawa mata ƙarƙashin wata ƙungiya mai taimakawa mata masu juna biyu. Tun shekara ta 2004 take aiki domin taimakon waɗanda aka samu ɗauke da cutar kar su yaɗa ga 'ya'yansu. A Burkina Faso, mutane 110,000 ke rayuwa da cutar mai karya garkuwan jiki a cewar kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda 13,000 daga ciki ke zama yara. Galibi sun ɗauka lokacin haihuwa, cutar tana kan gaba wajen hallaka yara a duniya.
Donc si la personne prend bien ses médicaments,
Idan uwa ta samu maganin cutar AIDS, hakan zai rage kasadar haifar ɗa mai ɗauke da cutar.
Diminue beaucoup le risque de transmettre le VIH.
Gwamnatin Burkina Faso take bayar da maganin kyauta, amma mata ba sa yarda da gwaji saboda tsoron nuna kyama daga mutane da wariya.
Idan mace na ɗauke da cutar, muna taimakonta. Matan suna fuskantar wariya in suna ɗauke da wannan cuta. Galibi mutane ba su da masaniya game da cutar.
Ilimi yana da muhimmanci kan aikin da ƙungiyar da Rahel ke jagoranta ke yi, tana baiwa mata shawara kan batun. Akwai wasu matakai kafin gwaji.
Je suis enceinte.
Ina da juna biyu. Ina son kula da cikin. Ina son sanin ko ina da cutar domin samun magani.
Idan aka samu mata da cutar, suna shiga cikin wani shiri na kula da ciki da yara. Mai jinyar da ke kula da matar ita ce Agnes Tiobiano a asibitin San Camille na birnin Wagadugu.
Bayan haihuwa, ana kawo jariran nan domin samun matakan kariya daga kamuwa daga cutar.
C'est la prophylaxie pour éviter la contamination du VIH à l'enfant.
Jinyar tana cikin matakan da ake ɗauka, kare yara daga cutar X ko sida, kariya cikin garkuwan jikinsu.
Ana samun nasara 100%.
Et depuis ce jour jusque maintenant, 100%.
Duk nasarar da ake samu kan kariya daga cutar X, akwai haɗarin cutar za ta ci gaba da yaɗuwa muddin babu wata kafa ta tattaunawa. Wata matashiya wadda ba ta son a santa ta bayyana damuwa kan ɗanta.
Bayan haihuwa, na gaza bashi magani saboda tsoron sarkuwata ta sani, ba na son ta san ba ni da lafiya.
Idan babu yunkurin ƙananan ƙungiyoyi kamar wannan ƙungiya da ke taimakon iyaye mata, zai yi wuya a cimma burin kawar da cutar X nan da shekara ta 2030. Rahel tana da kyakkyawar fata, godiya ga wannan ƙungiya da ke taimakon mata 13,000 suna haihuwan yara cikin ƙoshin lafiya.
C'est important parce que nous avons des résultats d'enfants négatifs.
Aikin yana da kyau, musamman idan aka sami yaro mai ƙoshin lafiya. Sakamakon iyaye masu cutar AIDS sun haifi yaron da baya da ita.
Et qui sont négatifs, c'est une fierté.
Aikin zai ci gaba daga wannan asibiti yayin da take taimakon iyaye da yara a matsayin taimakon jin ƙai.